In kun ga dama ku yi imani, in kun ga dama ku kafirce, duk mai ido ya ganta. Kalas kawai. To aljahalu a Alkur'ani tana da ma'anoni guda 10. Zan ambata mana wasu a cikin lokaci ya bani na ambace su duka. Karatu ne mai faɗi wanda na san kila idan aka yi zaman ladabi to za a ƙaru da abubuwan da dama da ba a san su ba. Eh, ka san kuma wani lokacin sukan tsokano mu ne sabila da mu musu tumbuɗi su sha. Eh, ka san mu zubo da abubuwan da yake cikin mu su sha, daga nan kuma su je su sake taɓo wannan matsalar. To amma muna gargaɗi wa mutum idan bai shirya ba ya bar fitowa fagen daga. Wallahi ban so a ce na sake dawowa ta kan wanda na binne shi ba, ba na so. To amma ala darurati, bisa lalura na dawo. Kuma ni ma idan za a yi gaba a kaina, duk wanda yake da abin cewa a kaina, Allah ya saka da alkhairi, ya zo ya faɗi duk abin da zai faɗa. Duniya su yi alƙalanci. In ya zage ni ne hawan duniya da ta gane. Shi yasa ni idan mutum ya mara raddi bana masa raddi, bana yi. Idan kaga mutum ya yi raddi na mayar masa, to ya tattauna wata mas'ala ce ta ilimi da take buƙatar duniya su sani, sai na tattauna wannan magana. Amma dan ni ne ka zage ni so 1000, bayan ka zage ni so 1000 ka ƙara min da ala koro. Ban sani ba ma, ban ji ba.
Na'am.
Ba na ji ma, ban ma ji ba, ban san an yi ba.
Na'am.
Allah ya kyauta. To a cikin Alƙur'ani aljahalu akwai gurin da take zuwa da ma'anan as-safahatu wa riwayatul kazibi, wauta da ruwaito ƙarya.
Amin.
Kamar yadda ya zo cikin suratul Baqara, wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, an tazbahu al-baqara, qalu atattakiduna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Shine ƙarya ma Allah. Sannan aljahalu takan zo da ma'ana i'tiqadu shay'i ala khilafi ma huwa alaihi, kai kulla abu sabanin yanda abun yake. Abu ne kana zaton kaza ne, kuma ba haka wannan abun yake ba. Kamar yadda Allah Ubangiji yake faɗa mana cikin suratul Baqara har yanzu, ya hasibuhumul jahilu agniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Nan yahsibuhumul jahilu din, aljahilu a nan wajen ba wai ana nufin aljahili jahili ba, irin yadda wancan ya ɗauko kalman aljahilu yana fassara shi da abin da ya zo masa a kwakwalwansa, ba haka ba ne. Yana nufin yasibuhumul jahilu, wanda bai gane su ba, wanda bai fahimci yadda suke ba, dai tsammasu su wadatattu ne saboda kamewansu. Yasibuhumul jahilu, har malami zai iya shiga wannan. Kaga mutum a zahirinsa kamar mawadaci, amma kuma talaka ne, yana da wadatar zuciya ne. Sannan akwai aljahalu da yake zuwa da ma'anan alma'siyatu, wanda Allah ce innamat tawbatu 'ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna an qarib. Waɗanda suke aikata laifi bi jahalatin, su aikata cikin jahilci. Sabila da idan mutum zai saba ma Allah, dole sai ya fita daga cikin gonan ilimi sai ya saba ma Allah. Sannan akwai aljahalu da take zuwa da ma'anan alhidayatu wad-dalal. Akwai aljahalu da take zuwa da ma'anan khilaful ilmi, kaman wannan ayan da Allah Ubangiji yake faɗa mana labarin Banu Isra'ila, qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Tajhalun ma'ana ku ɗin nan kun ɓace daga shiriya zuwa ga ɓata. Akwai alqawlu bi khilafil haqqi, duk yana nufin aljahal. Akwai fi'ilu shay'i ala khilafi ma haqquhu an yuf'ala, ka aikata abu a saɓanin ba haka ya dace a aikata ba. Kaman sarki zaki ya zo wato zai hukunta wani da ya yi laifi, sai ya hukunta shi ta hanyar da ba haka ya dace ya hukunta ba, shi kuma a tunaninsa haka yake ganin daidai ne. Ka aikata abu a yanda ba haka ne ya dace abun ya kasance ba, wannan ma duka ana kiransa da aljahal. Har yanzu wannan duka suna cikin ma'anoni na jahilci, wanda na faɗa mana yana da ma'anoni kusan guda 12. Amma muna tambayan malam har yanzu, shi yana tunanin Min aljahilina bi khabari Yusuf da Shehul Islam Shehu Ibrahim yayi amfani da shi, da Az-Zamakhshari yayi amfani da shi cikin Al-Kashaf, da An-Nasafi yayi amfani da shi cikin tafsirinsa, da ya ce waɗannan malamai sun zagi manzon Allah ta hanyar wannan maganan, dan ba da Shehul Islam kadai Shehu Ibrahim yayi ba, yayi da Zamakhshari, yayi da An-Nasafi, yayi da ma waɗansu malaman da suka fassara da haka, yayi da su. Ita magana ba in ta fito ba ta komawa. Shi yasa mutum in zai yi magana ya san irin maganan da zai yi. Wallahi wannan maganan da ya faɗa batanci yayi ga manzon Allah bai sani ba. Batanci gairu mubashir, batanci ba gaba da gaba ba, ta bayan fage. Batanci ne gairu mubashir, kuma batanci ne ga malaman musulunci. A ce Shekul Islam ya siffanta annabi da wannan abu, kuma ga malamai nan dumu-dumu na duniya suna jin Shehu ya faɗa ma annabi, ya dangana ma annabi kalman jahilci, amma ba su ce komai ba sai yau wani ɗan Kaduna ya gano. Amma li haula ilqaw, me ya same mu mutane? Me ya same mu? Abinda Abdul Jabbar ya faɗa a ciki kenan, kamar yadda na faɗa mana a baya. Daga kawai an ce wata mata takan zo wurin annabi ya biya mata bukatanta, biyan buƙata yana nan kashi-kashi ya fi 10, sai ya ɗauko ƙwaya ɗaya ce ai biyan buƙata ne na sha'awa. Sai aka ce kai ka zagi annabi da wannan kalman, dan ba haka shi Bukharin ya rawaito yake nufi ba, shi ma Anas ɗin da aka nakalto ba haka yake nufi ba, sai aka lazimta masa. To kai ma da ka ɗauko wannan kalman ka ce ɓatanci ne, kai ɓatancin. Dole a lazimta maka wannan kalman kai ɓatancin. Wallahi kai. Kamar yadda Abdul Jabbar yake ɗauko maganganu ya ce Musulun ya ce kaza, wane ya ce kaza, ya ɗauko iya mujarradin tunaninsa da hangensa akan fassara. To irin tafa wannan mutumin yayi, kuma abin da zai baka takaici ya baka haushi a janabin da yafi kowane janabi tsarki, janabin Muhammadu Rasulullah. Duk kin mutum da yake yi ma Shehu Ibrahim sai dai ya kishi ya lazumta masa wani abu, amma ba a taɓa samun wanda ya ki Shehu Ibrahim ya ce Shehu Ibrahim yana wasa da darajar annabi ba. Duk duniya ba a taɓa samu ba. Duk duniya ba a taɓa samun wanda ya kuskure ya ce Shehu Ibrahim ya yi batanci ma annabi ba, sai kai. Aka ce Sheikh Hassan Cisse wani lokaci ya je aikin hajji, sai suka haɗu da wani mutum a taxi yana riƙe da littafin Shehul Islam Shehu Ibrahim. Mun dai san Sheikh Hassan Cisse almajirin Shehul Islam Shehu Ibrahim ne. Suka haɗu da shi kawai ya ga yana riƙe da wani littafin Shehu Ibrahim, a jikin littafin akwai hoton Shehu Ibrahim. Sai wani ya gani cikin taxi ɗin Balarabe sai ya ce, haza alimun kabir, wannan babban malami ne, wannan babban malami ne masani. Kawai matsalan wannan babban malamin shi sansa da annabi yayi yawa, in ji wani basalafi, sansa da annabi yayi yawa. Aka ce Sheikh Hassan Cisse da ya dawo Najeriya ya zo ya hakaita ma Shehu Ibrahim, ya ce Shehu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Wani da dai zage ka sai ya ce san da kake ma annabi yayi yawa. Shehu ya jazbance, yayi farin ciki, yayi farin ciki. A wannan ranar wuni aka yi ana bikin wannan kalmar, duk wanda ya zo sai Shehu ya ce maimaita shaidan da wani ya mun. Ya ce wane ya ce son ka da annabi yayi yawa. Haka Shehu yake a fagen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alamma alal bahri al-muhiti wa tatraka sawaqi la tujji zama'an liman shaka. Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim akan manzon Allah, wallahi na fi baka shawaran ka ɗauko wani abin, amma ba wannan fagen ba. Wannan fagen amiq jiddan, yana da zurfi ƙwarai da gaske. A gurguje zan daɗa ƙara masa ilimi da ire-irensa wanda suke da irin wannan fikiran da cewa aljahal yana da dalalat daban-daban wanda sun kai ƙwaya huɗu, wanda kuma dan na zo na ce wane ka jahilci kaza ba zagi ba ne a mafhumi na lugha da mustalah na lughar larabci, kai hadda ma mustalah na malaman tafsiri da gaske ne. Misali, khuluwun nafsi min al-ilmi, mutum bai san abu ba, da a iya ce masa jahilu, haza jahilun fi haza, wane bai san kaza ba.
Eh, na yi tambaya wannan jiya.
I'tiqadu shay'i bi khilafi ma huwa alayhi, mutum ya kulla.
Na yi wannan tambaya jiya. Shin kana gani ya dace kamar misali she ai wani abu Kamar wani science ko na abu, shin ce ai misali ai Malam Junaidu ya jahilci wannan abu, ya wannan abu zagi ne, ya dace ko bai dace ba?
Na'am. Idan na ce wane ya jahilci kaza, wane ya jahilci kaza, ban zage shi ba.
Oh, ba zagi ba ne.
Ma'ana bai san kaza ba. To yanzu misali.
Na'am shek.
Ba dan yi misali a kansa ba, a kanka dan yi, sabila da idan na yi misali a kansa za a ce na yi zagi.
A iya kaina. Iya kai. A iya kaina.
Idan na ce sarki zaki dabba ne,
Na'am.
na zage ka ko na yabe ka?
A ka zage ni.
To a Alkur'ani Allah ya ce kai dabba ne.
Na'am. Na'am. Okay.
Ai shi kalma mutane Allah ne ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin.
Okay, kalma tsakanin da kai zagi ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce dukkan mu dabbobi ne.
Allahu akbar.
Ai shi kalima siyakinsa ake dubawa malam. Shi shehun da ya ce minal jahilina an khabari Yusufa. To mu a gurinmu Muhammadawa kuma mazhabanmu shine mazhaban Shekul Islam Shehu Ibrahim din. Ya zo ne yana magana a fage na malamai. Annabi Muhammadu babu abin da bai sani ba na ilmul awwalina wal akhiri.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tun kafin Annabi Yusuf ya zo, annabi ya san shi. Laka zatul ulumi min alimil gaibi wa min hali adam al asma'u. Lam tazal fi dama'iril kauni tukhtaru lakal ummahat wal aba'u.
Tun kamin Annabi Yusuf ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama har ilim duk wani abun da zai faru na farko da ƙarshe Allah ya ilimantar da manzon Allah a harcensa da ya ce atani Allahu ilmal awwalina wal akhirina wa zadani alaihi. A harcensa da ya ce ba wani abun da yake sauka a duniya na alkhairi ko yake sauka na alkhairi.